Sai ai sati ban ji an tana sanar da Firdausi ba. In ko ba za ki bleaching ma yake ba gidan nan. Yaya maza suna nan suna ce fara komai ya ce suna buƙata komai rabe dangi ce.
Wallahi sai kin yi bleaching.
Ita baka ce ita ko fara ce?
A baka ce iri na sa ta ki masan shanin.
Ka duba hannuna sun yi baki.
Ai yanzu man bleaching yanzu muka fara shafa, kin ga ko aure muka ki shafa na shafa shafe.
Ka siyar min da mai ɗin da duk ya sa fuska ta ta canza kala, ta yi kuraje, ta yi ƙyasbi, haka muka yi da kai.
Idan kin je gurin Habu yana sai da irin ɗan kayan ɗan ciki cikin nan. Shi ma za ka gani ɗan taro taro ɗan Kumbotso Kumbotso.
Wannan sutura taka ka daina sawa, wannan kayan da kake sawa, wallahi doki ake wa kulliya da shi, wallahi yaya.
Ai doki ɗan sarki ne. Da cewa kika yi jaki ake wa kwalliya da ita da raina ya ɓaci.
Sake ni na ce miki.
Ba zan sake ki.
Ga zuwa suna cewa ba za ki zo ki dinga wa mutane.
Hayaniyar me kake mana a ƙofar gida?
Zikiri nake.
Wallahi ban da na kuma ganin ka zo gun ƙanwata. Wallahi sai na wannan wajen na magana kana ta kare mun kallo ta ci uwar. Ke kuma wanda nake son ki gane.
Sisa na da.
Bandar namu.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da sa kun ji fa shirin namu kenan an kajuwa ne ba banza ba. To kun ga wannan sunan ya tabbata akan wannan bawan Allah. Kun ga gashi ya fara nuna muku ko ban ce wane ne shi ba, na san kun gane wane ne shi. Mutane su tuno su labari na da fina-finai banza ba. Da haka yanzu dai bari mu shiga cikin shirin. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
To da farko za mu ji sunanka.
Amma an fi sani na da na Kalala in kiya gaut.
Alhamdulillah. To wannan sabga ta fim zaka kai kamar shekara nawa kana yi?
Zan kai shekara 15 ina yin wannan harka.
Alhamdulillah. To tun shigowar ka dama kai a boss kake fitowa ko a yaron boss ko a da wani role ka fara?
Ai ni kowane role na iya, har dan Daudu zan iya ne in dai a wannan masana'antar ne.
A cikin fim.
A cikin fim.
To yanzu kamar yanayin wannan sabga taka, kamar da ina da ina ta kai ka, ina nufin kamar jihohi irin ka taɓa zuwa Kaduna ko Zaria ko
Kaduna ko Abala yana can, zan bi bayan sa aikin Adamu Zango. Yan jihohi na nan kurkusa da mu ɗaiɗai ne ma ban ji ba, amma manyan tafiye-tafiye tukuna dan yanzu dai ana kan kadami da alamun tafiye-tafiye. Dan a yanzu haka muna nan za mu tafi Lagos, daga Lagos za mu Ghana, mu yan fim ɗin a duniya. An mana visa, an mana komai ma.
Alhamdulillah. To kaga harkan nan da yake nan akwai riba kenan.
Sosai kuwa.
Alhamdulillah. To yanzu wata kyauta aka taɓe maka ka ji daɗin ta?
To fa, ya bandar ka ɗaure ni, ai kyaututtukan da yawa. Kamar na me ba?
A haka ko turare ko kuɗi ko masoya haka dai irin.
An ban turare a Adama Turu. An bani a Yobe. An bani a Bauchi.
Alhamdulillah.
Haka a Daura an mun wata kyauta ma ba zan gaya ba sai fatan alheri.
Gaskiya ne, alhamdulillah. Sabga ta sana'a ta fim tamu, wace kyauta ka same ta ka ji daɗin ta?
Kyauta manyan kuɗaɗe har Allah ya sa na ya aure dan gashi ina ganin riba abin. Ya abin da zan iya siya ma kenan.
To, an kamar ɓangaren abin hawa fashi, an mallaka ko yanzu dai a ƙafa ake?
A ƙafa ake ɗan tafiya, yaya Bandaru, ko ina akwai Allah, Allah zai mana.
Gaskiya ne. To yanzu me burinka a cikin wannan sana'a taka ta fim?
Buri na Allah ya duba wahala ta an taimaki al'ummar da nake zaune da su, dan kaga ko nan a cikin yan uwana ka zo ka same ni.
Gaskiya.
Ka tabbatar kuma muna zaune lafiya.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To yanzu kamar wani role ka taɓa tunaninsa ka ji kai ina ma dama ba kai wannan role ɗin ba?
Wani fim ne Ruwa Biyu wanda aka canja mun murya. Wannan fim ɗin na yi da na sanin yinsa, Allah shi kaɗai ne ban da. Allah an canja mun murya, an samu wata irin murya.
Wacce ta wahalshe ka.
Haba, sai na ake haka.
Gaskiya gara dai mutum ya da muryar da aka san shi da shi.
Da mu da ka ce mu ka san mazaje ne.
Aha. To yanzu wani role ka taɓa yi ko wani fim ka yi shi wanda kake jin daɗin role ɗin, duk sanda kaga kana kallon sa ko a gidanka ko ka je wuciya ta wani shagon sai ka ji ana kallon sa, zaka ji daɗi a ranka ka gode wa Allah.
Biyu.
A ko biyun ko uku ma duk ina so.
Kai labari na ina son sa, wani fim da muka fito a gidan yari. Sai kuma a duniya shi ma inda kana bara yake ce mun matsala ta da kai ina son ka wani sai dai sha.
Sai kuma wani fim Sayyada wanda nake bin wata yarinya. Wannan fina-finan ina son su har yanzu.
Ba ka da kamar su.
Ai ba zan ma yi kamar su ba. Yaya Bandar, ban san me Allah zai ba.
Gaskiya ne. Yanzu kenan dai duk masoyinka in dai kalli wa'annan fina-finai, dama ana ma kan kallon su.
Ana kan kallon.
Musamman ma Labari Na. Dan ko ni ma ga jiya dai na dan taba kallon su a gidana ni ma.
Ka sha dunkulen tsira.
A gaskiya na ga.
Ka sha rufai da kenan.
Gaskiya ai na ga kun yi talla. To Allah ya ba mu sa, Allah ya taimaka mana.
Amin, amin, ya
To sannan yanzu misali kamar kai ma nan gaba kana so ka yi naka ko kuwa sai dai ka dinga fitowa kai ma ka kai wannan a
Eh, gaskiya a kadamin nake, dan yanzu duk da alƙawarurruka ma da sa nake son na jira da lokacin Allah i sai ka ga na fito da nana. Amma yanzu haka da masu son su bani kuɗi ne fim rigima ba na su.
Eh, ba
Ha kawai ka zo ka kama buya akan abin da kai ya kama.
Sai ka ce Gaskiya.
Wannan shine tunani.
To yanzu kamar channel da mutane suke ta buɗewa, kai ma ka buɗe wato YouTube da mutum zai ɗan ɗora abinsa da mutane su kalla, in akwai, to me sunan tashar?
Ni ma na buɗe Na Kalala Kayan Kamfani.
In dai mutum ya wannan sacin ɗin Kai zai gani.
zai gani. Zai gani.
To kamar akwai wani hoto da kasa don ma su daɗa tabbatarwa kada wani ya jabin suna?
A'a, dan da aka buɗe min na ga jabin suna na ya fi 30. To amma ba an da ban ƙwarewa akan abin, sai kun taimake na dan nan nuna min yanda kan abin yake.
Eh, to shike. To amma kamar yanzu ka ce ka ɗora wani abu a taka tashar. Kamar me za ka gaya su masu kallon kan yadda da sun yi sacin ɗin za su ga wannan abin da kace ka fara ɗora?
Eh, wani ɗan abu ne, wani fim da muke yi, Sanda na Abali. To akwai training ɗin da muka yi na faɗan. Wannan abun na ɗora shi, mutane suna son sa sosai.
To dan
Dan na ga su Ayatul Lahi, su waye duk sun ɗan bibbi ni. Su waye Sa'adatu TV duk sun bibbi ni. Abin ya ban mamaki wallahi.
Alhamdulillah.
Daga buɗe awa ɗaya ban ba daga mutane tare.
Alhamdulillah.
Allah na gode wa.
Yawwa, to kaga sai a ci gaba da gaya mutane saboda idan mutum ya gani kuma ka daɗa wata alama a gaba, tunda akwai Na Kalalan a wani kuma waki zai sa Na Kalala TV, Na Kalala, kowa da abin da zai sa.
Duk na gansu na gaya ma.
Alhamdulillah, to kaga kai ma ka ɗan daɗa abin da za a bambanta kuma a ci gaba da shirye-shirye.
Duk na gansu. Yawwa.
Allah ya bada sa, Allah ya taimaka. To dangane da iyali fa, ana da aure?
Eh to. Ya ban da ina da aure mana, kamar ni na zauna ban da aure.
To kamar sai ka masu kallon ka bayani ai dan duk su daɗa sani su ne mana wannan tambayar.
Ina da aure. Ina da aure, sunan matata Maryam, ne mata laƙabi da ƴar aljanna.
To yara fa?
Ina da ƴaƴa guda biyu, akwai Abdullahi, akwai Habibu.
Alhamdulillah. Kuma mu ma kan mu sha'afa, masu kallo ma su sha'afa. Muna yi maka gaisuwa sakamakon rasuwar ɗaya daga cikin ma 'ya'yanka da aka To Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Basiru ba, Allah ya ji kansa.
Allah kuma ya sa annabi ya karɓi bakuncinsa.
Amin, amin.
To mun gode, mun gode.
Ni ne da
Wannan tasha tamu ta Bandar Hausa TV. Muna godiya gare ka, kuma in Allah da nan gaba idan buƙatar mu kuma nemo ka tayi lokacin da kenan an yi wasu sababbin fina-finan da ake so a sanar da mutane ko kuma abin da ke tafiya a taka channel ɗin, to in Allah da za mu kuma dawowa. Mun gode, mun gode. Da haka kuma yanzu me burinka kuma nan gaba dan mu kuma daɗa jide?
Buri na an samu kuɗi in kyalkyale in tafi Makka.
Shi ne buƙatar ka.
Buri na kenan.
To in kuma kyauta aka baka kujerar fa?
Tafiya zan yi.
To alhamdulillah.
Ai ba ruwan Allah.
To Allah ya taimaka.
Amin, amin.
To a madadin tashar ban da muka zo wannan shiri namu na An Kajuwa Ne Ba Banza Ba. To kun gani fa shi ma da aka ku bibiye shi a tasa channel ɗin, wato Na Kalala Kayan Kamfani, domin ku ga abubuwan da zai dinga sassaka muku da shi da abokan yin nasa yawwa gaba ɗayansu. Da haka yanzu za mu rufe da wani kamfani.
Assalamu alaikum, sunana Nasim Mustapha wanda kuka fi sani da Nasim Maji Daɗi. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa da akwai tashar mu DZ Hausa TV wadda tana nan akan YouTube channel. Ana ɗora shirye-shirye ƙayatattu. Mu abin da muke buƙata a gare ku shine ku je ku yi subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawa, ma'ana in an ɗora sabon shiri za ku gani. Inda za ku haɗu da shirye-shirye ƙayatattu daban-daban, da akwai shirye-shirye irin na waƙoƙi, na nishaɗi, comedy wanda zai ba ku nishaɗi, na da tallulluka ma da muke ɗauka a duk wannan tasha tamu. Sannan da akwai fina-finai, series film da ake ɗorawa. Mu dai buƙatar mu a nan shine ku je ku yi mana subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa wanda in mun ɗora za ku gani. Mun gode, sai mun haɗu da ku. Masoyana, ku bibi wannan tasha ta DZ Hausa TV.
Inda za ku haɗu da ƙayatattun shirye-shirye da akwai ma interview da za a yi da ni a wannan tasha. Ni dai burina ku je ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode, sai mun haɗu da ku.
Jama'a, sunana Isiyaka Abubakar Jalingo, ina masoyana, to ga dama ya samu. Ku ziyarci channel ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada TV, ku kalli shahararren fim ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada. Ina mai olsa, ina mai hawan jini, kai ina mai basir, ina mai ciwon ciki, to wallahi ku kalli Gidan Hada-Hada. Za mu fara kawo muku shi nan ba daɗewa ba a channel ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada TV. Kun ga Gidan Hada-Hada series a Gidan Hada-Hada TV. A sha kallo lafiya, kar ku sake a ba ku labari. Ku danna mana subscribers, sannan ku danna ƙararrawa. Da zarar mun ɗora za a yi muku alama ba tare da kun shiga YouTube ba. Mun gode.